بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ‘Yan uwana musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Maudu'in hudubar mu ta yau, taken hudubar mu ta yau ita ce mai haƙuri yana tare da nasara. Innan nasra ma'as sabar. Mai haƙuri yana tare da nasara. To amma kafin mu je samimin mawdu ɗin, bari mu fara da abun da yanzu yake gabanmu na wannan wata, watan Al-Muharram. Kamar da aka sani, wannan wata shine wata na farko daga cikin watannin da musulmi suke ƙidaya a ranaku da watanni suke ƙidaya na zamani kenan. A watan Almuharram, kamar yadda muka sani, shine watan farko, kuma yana daga cikin ashhurul hurum, wato watanni guda huɗu waɗanda aka masu alfarma, masu hurumi, waɗanda aka hana zalunci a cikinsu. Zalunci a musulunci a kowane wata haramun ne, amma kuma sun fi tsanani na haramci. Zalunci ya fi tsananin haramci a waɗannan watanni guda huɗu, ashhurul hurum, wanda su ne Zulqa'ida, Zulhajj, Al-Muharram da Rajab. A wannan wata akwai waɗansu wurare, na ji a rediyo kamar wata ƙasa take maƙwabtaka da mu, har ta keɓe ranar farko na wannan wata a matsayin ranar hutu. Ranar hutu wai saboda ita ce ranar farko ta shekarar musulunci. To yin haka bid'a ne. Yin haka bid'a ne kuma koyi ne da kafurai. Koyi ne da kafurai. Su kafurai su ne suka sa farkon watan su na wato January ya zama to shine ranar hutu. Su suke yi. Su kuma musulmi da waɗansu daga cikin musulmi da wautarsu suka zo suna koyi da su. Manzo Allah ya hana koyi da kafurai cikin bukukuwa, ya hana koyi da su. Na farko dole ne mu sani cewa bukukuwa na wato wata rana ko wani wata a addinin musulunci ba a girmama shi, ba a keɓe shi da kowane irin nau'i na ibada ko wani abu sai ya zo a shari'a. Sai Allah ya ce a keɓance shi ko manzo Allah ya ce a keɓance shi. Amma haka kawai don raɗin kanka ka ce wannan rana tana da girma, ai a ranar ce aka yi kaza, a ranar ce kaza ya faru, a ranar ce manzo Allah ya kaza, a ranar ce aka, duk wannan kai a ƙashin kanka baka da iko ka ce wannan rana ga abin da za a yi na ibada, babu shi. Saboda me? Duk wani abin da za a yi shi na ayyukan ibada, shari'a ce take zuwa da shi, ba mutum ba. Shari'a ce take zuwa da shi, ba wai ra'ayin mutum ko ganin kyawun abun shi yake sa mutum ya wannan ba, ba shi ba ne. Saboda haka waɗanda suke keɓe wannan rana su ce ranar farko ta Almuharram, kamar yadda kuna jin a nan ma 'yan bid'a da yawa suna ta kira ga gwamnati kan cewa ta keɓe wannan ranar ta zamanto ranar hutu. To a musulunci babu wannan. Inda ranar hutu ce da tuntuni an yi shi kafin mu zo, da sahabbai sun yi. Lokacin sai na Umar da aka sa wannan hijira ɗin, amma ba a keɓe ranar farko ta Muharram ta zama ranar hutu ba. Saboda haka ko wata ko rana ba a ko wuri ba a keɓe shi ya zamanto wani a gudanar da wani aiki na ibada ko azumi ko rawafi ko sallah ko wani abu a ranar sai wani abin da shari'a ta ce a yi a wannan ranar, kuma komin ganin girmansa a zuciyarka, domin ba kai ne mai shar'antawa, mai shar'anta shi ne Allah da manzonsa. Saboda haka wannan wata na Almuharram wata ne daga cikin ashhurul hurum.
Akwai ayyuka na ibada da aka keɓance a yi su a shari'ance a cikin kwanaki nawa? Guda biyu na ƙarshen na farko, na goman farko. Kwanaki guda biyu, wato su ne ranar Tasu'a da Ashura. Akwai ayyuka da ibada da aka keɓance a wannan rana, amma ban da wannan hadisin da ya zo kawai yana magana ne akan watanni, shine wanda yake cewa, wanda Aisha ta rawaito ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama baya yawaita yin azumi banda watan Ramadana fiye da azumin da yake a wannan wata na Al-Muharram. Yana yawaita azumi a watan Al-Muharram fiye da kowane wata banda na Ramadan. Shi ne aka sani game da abin da ake yi na wata a musulunci. Na ranaku kuma su ne wanda yanzu ke gabanmu. Yau na ji 3 ga wata ne ko? Yau 3 ga wata. Akwai Ashura, azumin Ashura. Azumin Ashura suna daga cikin wato nau'ukan azumi da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta zo da su. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi azumin, ya azumci ranar Ashura, kuma sahabbansa masu azumci ranar Ashura, kuma magabata gaba ɗaya sun azumta ranar Ashura a matsayin sunna ce mai ƙarfi wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi. Amma ba wai wajibi ba ce, ba sunna ce wajiba ba, amma dai sunna ce wanda manzo Allah ya dawama yana yin ta, ko kuma mu ce ya yi ta amma bai samu daman yin ta ba, sahabbai sun ci gaba da yin ta saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sau ɗaya ya yi ta. Yayin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je Madina hijira, ya samu mutanen Madina Yahudawa na cikin su, domin akwai Yahudawa a Madina, ya samu suna azumin Ashura. Sai ya tambaya ya ce, wannan me yasa suke wannan azumin rana, wannan rana? Sai aka ce masa, ai suna girmama ranar ne saboda a ranar ne Allah ya ba wa Annabi Musa nasara a cikin gwagwarmayarsa da Fir'auna. Ya halaka Fir'auna, ya ba wa Annabi Musa nasara. Saboda haka Annabi Musa ya azumci wannan rana, mu muna azumtarsa saboda nasarar da Allah ya ba wa Annabi Musa akan Fir'auna. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, to ai mu mun fi cancanta mu azumci wannan cancantar jibintar Musa da kusantar Musa fiye da ku. Sai umarni kan azumin Ashura. Akwai wata riwaya kuma ta zo tana cewa yayin da ya yi azumin Ashura, sai aka ce masa Yahudawa suna girmama wannan ranar, shi yasa suke azumin Ashura. Shi ne sai ce, to idan Allah ya kai mu baɗi za mu saba musu, mu yi Tasu'a da Ashura, zan yi Tasu'a da Ashura in Allah ya kai mu baɗi. Wannan mai nuna mana, ya nuna mana cewa ba a koyi da Yahudawa cikin ayyukan da suke, ko da ma akwai wani abu da su suna yi mu muna yi, dole ne a yi wani abu da zai saba musu. Manzara ce zai yi azumin Tasu'a da Ashura. To Allah cikin ikonsa, Allah ya ɗauki ran shi kafin shekara mai zuwa ɗin, amma me ya yi niyyar zai yi. Saboda haka sahabbai sai suka ci gaba da azumin Tasu'a. Domin me? Domin akwai umarni a saba Yahudawa, a saba wa kafirai. Bisa wannan umarnin da niyyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi, sai suka ci gaba da Tasu'a. Azumin Tasu'a da Ashura ana yin su ranar 9 da ranar 10 ga watan Almuharram wanda yake gaban mu yanzu. Kuma akwai hadisin da ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya yi azumin Ashura za a yafe masa laifukansa da suka gabata na shekarar ta wuce. An fahimta? Za a yafe masa laifukansa na shekarar ta wuce. Kun ga kenan akwai falala babba a ce gaba ɗaya an yafe maka abubuwan da kai na saba wa Allah, zunubai na shekara guda. Haka ba garamar garaɓasa ba ce. Ga ballantana ga shi kwanan nan ma aka yi azumin mai azumin ranar mai Arafa, wanda manzala ya ce tana goge zunuban mutum na shekarar da yake ciki da shekara mai zuwa. An gane? Saboda haka azumin Ashura ta da muhimmanci kuma tana da lada mai yawa, kuma koyi ne da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabbai sun yi, magabata duk sun yi. Ya zo a cikin littattafai na hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa Ana wato musulunci ya shar'anta a yi azumi a ranar Ashura. To amma akwai waɗansu abubuwa da suke faruwa a ranar Ashura waɗanda shari'a ba ta zo da su ba. Yawanci za ka samu 'yan shi'a ne suke yi. Yawanci 'yan shi'a ne suke yi. Amma wanda suke bin suna ba ruwansu da waɗannan abubuwa. Abin da suke yi sun tsaya ne kan cewa kawai su yi azumi, iyakatansu kenan. Amma 'yan shi'a suna waɗansu abubuwa na azabtar da kansu a wannan ranar. Ana gani yanzu da yake akwai waya da social media da dai ita salat kala-kala, ana gani yadda suke yin wannan biki na ranar Ashura. Kuma za a gani ma wannan Ashura mai zuwa, in kuka duba gidajen talabijin ɗinsu da sauransu, za ku gani suna azabtar da kansu, suna dukan jikinsu, har yara ƙanana ‘ya'yansu ba su bari ba, suna azabtar da su wai saboda me? Wai a ranar ne aka kashe Hussein. Hussein wa ɗan Ali bin Abi Talib, jika manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar shari'a bata ce don an kashe Hussein a wannan ranar a yi bakin ciki, a wahal da kai, a jiwa kai ciwo, a cutar da kai ba. Shari'a bata zo da wannan ba. Shari'a ma ta cika ma kafin Hussein bin Ali ya rasu, ko ta cika ba? Ta cika tun kafin manzala ya rasu. Saboda ba wani abu da ya zo a shari'ance cewa idan wannan rana ta zo ku riƙa wahala kanku, ku riƙa yin kaza, babu shi. Abin da ya zo a shari'ance kafin mutuwar manzala shine abin da muka faɗa, shine manzala ya ce a yi azumi ranar Ashura, shikenan. Ba wani abin ka ji ka wahala da kanka, ka daki kanka, ka yanki kanka, ka yanki 'ya'yanka, wai don bakin cikin sai na Hussein bin Ali ya rasu. Babu wannan. Shi kan sai na Ali bin wanda suka biyo bayansa duka ba su yi wannan bikin ba, ko kuma wannan wahal da kai ba su yi ba, sai 'yan shi'a ne suke yi. To wannan bai zo a sunna ba, kuma bai haramun ne mutum ya shiga cikin irin waɗannan bidiyoyi. Bidi'a ce muharrama, saboda me cutar da kai haramun ne, kuma suna cutar da kansu, suna dukan kansu, suna yankan kansu, ba abin da ba sa yi na azabtar da kai. Za a gansu ma in suna yin wannan jerin gwanon su ɗin da tafiya da muzahara da suke yi a ranakun, za a ga motocin ambulance suna bin su, saboda suna su ciwo, za su ji kansu ciwo. Sai suna tafiya da motocin ambulance a bayan su, kuma wani ya ji ciwo ta yadda ba zai iya abin da masu a ɗauki shi maza maza sa shi a cikin mota. Akwai likitoci da nasu nasu su kula. To wace ka je ka wahal da kanka, wace ka je wa kanka ciwo? Wannan dai yana daga cikin abubuwa na yan bidiya. To bil'aks kuma waɗansu daga cikin waɗanda ba su fahimci musulunci sosai ba, ko ba su fahimce shi ba, su kuma sai suna ganin cewa ai a ranar tun da yake su yan bidiya, yan shi'a suna wahal da kansu, suna cikin bakin ciki, to kai kuma ya kamata ka zama kana cikin farin ciki. Saboda sai suka ce a riƙa yin cika ciki. Cika ciki, an san cika ciki ai ko? Mutane suna cika ciki, sai ga a ranar Ashura ai a yalwata abinci, a so abinci mai yawa masu daɗi a yalwata wa iyali, wai saboda me? Ai saboda a saba wa shi'a. To wannan ma shi ma huluwi ne, saboda me? Ba inda aka ce ka saba wa shi'a. Ai manzo sallallahu alaihi wasallama lokacin da yayi bai da sirri sabansa ba su wani tanadin wani abinci na musamman don wannan rana ba, babu. Abin da suka yi shine azumi. Kuma ta da abinci mai na wannan rana, ai ya saba ba abin da zaka yi a ranar. Me zaka yi a ranar? Azumi. Ta wani kuma tausiya zaka yi ba azumi. Saboda haka wanda suke wannan shi ma wannan bid'a ce. Bid'a ce ta saba sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma da abin da ya saba manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ko ya saba sunnarsa, bai dace musulmi ya aikata ba, komin kyan da yake ganin wannan abin yana da shi. An fahimta ko? Game da faɗa wayannan kwanaki guda biyu, Tasu'a da Ashura, ana azumtar su ranar 9 da ranar 10. Akwai malaman da suka ce in mutum bai samu dama ya yi azumin Tasu'a ba sai Ashura ya samu, to zai iya yin ran 11, ya zama to ya saba Yahudawa. Kada ya tsaya a ran 10 kawai don bai samu ran 9 ga wata ba. In yi ran 10 ɗin sai ran 11 ga wata, shi na saba, ya yi wannan umarnin da aka yi na cewa a saba wa Yahudawa, a saba wa kafurai, a saba wa majus.
Domin saba musu ma addini ne. An fahimta? Batu na biyu da nake son mu yi kafin mu je ainihin samir mawdu shine batun ruwa. Alhamdulillah, mun gode Allah. An yi kwanaki ba a samu ruwa ba, ko makonni ma zan ce. Kuma Allah cikin ikonsa jiya da aka fita roƙon ruwa an samu ruwa, ruwa kuma mai yawa. Alhamdulillah, domin da wuya ka ga an fita roƙon ruwa an dawo a samu ruwa. Gaskiya Allah yana jin roƙo, Allah maji roƙo ne. Na ka roƙe shi zai amsa. Kai wanda ba musulmi ba ya roƙi Allah yana amsawa. Yana amsawa. Wai za rakibu ful fulk da'u Allah mukhlisina lahu. Kafirai na ke cewa idan sun hau jirgin ruwa, jirgin ruwan yana tangal tangal zai nutse da su. In suka kira Allah shi kadai, mukhlisina lahu din, suka kira Allah shi kadai, ba su kira gumakansu ba, ba su kira allolinsu ba, suka kira Allah shi kadai, sai ya tsirar da su. Matukar ka roki Allah da ikhlasi, Allah zai baka abin da ke buƙata. Shi yasa za ku samu lokaci kafar ma suna fita roƙon ruwa sai ga an yi ruwan. Ba wani abu ne saboda Allah in dai kai ikhlasi wajen yi masa wani nau'i na ibada, to za ka samu biyan buƙata ta wannan nau'in ibada. Saboda haka mutane sun fita sun yi roƙon ruwa kuma Allah ya ba mu ruwa. Alhamdulillah, muna fatan Allah zai ci gaba da ba mu ruwa da kuma a kai ruwan waɗansu wasu wurare waɗanda ba su samu ba, don akwai waɗansu wurare da ruwan bai isa ba, kamar ta wajejen kudu kudu nan wasu suna kukan cewa ruwan bai ishe su ba. Kai can arewa kan ma kwatakar ba san ma an yi abin nan ba, alhali suka ce sun yi wajen sati suna fita roƙon ruwa. To Allah ya ba su suma, Allah ya ba mu ruwa don mu samu damina mai albarka. Sai dai kuma akwai wani abu, waɗansu abubuwan da suka faru, suke faruwa a social media, waɗanda gaskiya waɗannan abubuwa abun takaici ne a ce mutane suna irin wannan rubuce-rubuce. Wannan alama ce ta nuna cewa akwai ƙarancin tauhidi a jikin mutane. Akwai ƙarancin tauhidi. Me suke rubutawa? Suna rubuta game da wannan ƙabiya tamu ta malaminmu Sheikh Dr. Idris bin Abdulaziz, cewa ai an hana ruwa ne, ruwa ba a samu ruwa ba saboda an tsare shi. Mutane suna rubuta a cikin social media wai saboda dalilin da ya sa aka samu ruwa shekaran jiya ran 19 ga wata, saboda a ranar an ce an ba da belinsa. Ka duba irin wannan magana, duba irin wannan magana. Yanzu me wannan magana me manta da maganar da 'yan ɗariƙa suke yi cewa zagin waliyai shi hana kawo ruwa? Ko ba suke faɗa ba? Suna cewa abin da sun sha faɗa kwanaki a shekarun ba, idan ba a samu ruwa sai su ce ai zagin waliyai da ake yi, wato ma'ana waɗanda suke karantar da sunna wasu ne masu zagin waliyai a gunsu, wai shi yasa ba a samun ruwa. To Allah madaukakin sarki baya yin ruwa don wani, baya hana ruwa don wani. A'a, Allah fa'alun lima yurid. Allah yana aikata abin da ya so ba tare da shawarar kowa ba, ba tare da tuntuɓar kowa ba, ba tare da izinin kowa ba. Shi yasa ce muku mutane suna da ƙarancin tauhidi. Lokacin da ka fita kana roƙon ruwan nan, ka tuna wani ba Allah ba, ba Allah kake roƙo ba, ka san shine mai iya ba da ruwa ko ba shi ba ne? Ka ce Allah ka ba mu ruwa don wani? Babu. Saboda haka Allah yana abin da ya ga dama, Allah yana ba saukar da ruwa lokacin da ya ga dama, yakan kuma ɗauke lokacin da ya ga dama. Ba wanda ya sai tilasta shi ko baya yin komai don kowa. Ku duba lokacin da a mutuna lokacin da aka samu kusufi na rana ko wata a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah da ya ga husufin ya taso a firgice, yana cewa ta kiyama ta tashi ne, kiyama ta tashi ne, saboda firgitan da ya yi na abun da aka yi wanda ba a saba gani ba, ba a saba yi ba. Yana daga cikin abubuwan da za su iya faruwa kafin tashin kiyama. Me ya aikata? Ya je ya ja mutane suka yi sallah, suka yi sallah. Bayan sun yi sallah, sallah mai tsawo, Mai tsayin tsayuwa, mai tsayin ruku'i, mai tsayin sujud. To sai maganganu suka fara yaɗuwa a cikin Madina, domin lokacin ya dace da rasuwar ɗan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama Ibrahim. Sai mutane suna cewa ai wannan kusufi da aka yi an yi shi ne saboda rasuwar ɗan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzan Allah da ya ji haka shine sai ya ce ku sani cewa Allah ba kusufin rana ba ta faruwa saboda rayuwa ko mutuwar wani. Ku duba ɗansa ne ya fa na cikinsa, fiyayyen halitta, ɗansa na cikinsa, ya ce don mutane kada su yi shirka, ya kore musu shirka. Don kace Allah yana wani abu don wani ka masa shirka. Sai ce ba a yin kusufi, rana ba ta kusufi don mutuwar wani ko rayuwar wani. Saboda mai Allah yana abin da ya ga dama ne, a lokacin da ya ga dama, yadda ya ga dama, ba don kowa ba, ba don mutuwar wani ba, ba don tsare wani ba, ba don wannan ba shi ba ne. Saboda haka ya kamata irin masu wannan rubuce-rubucen su yi tsoron Allah, su daina irin wannan magana, su zama to suna kamanceceniya da 'yan bidi'a a cikin maganganunsu, a cikin rubuce-rubucensu. 'Yan bidi'a ne suke da wannan tunanin cewa wani zai sa Allah ya yi ruwa ko ya hana ruwa. 'Yan bidi'a ne suke da wannan tunanin. Amma da sunna ba sa da wannan tunanin, su ce wai wani ne zai sa Allah ya yi abin da zai faru, ko kuma ya hana Allah abin da zai faru. Babu wannan. Domin Allah shi kaɗai ne, kuma shi kaɗai yake jujjuya lamura, bai da mai shawara, bai da mai bada, bai da mataimaki. Shi kaɗai yake komansa, fa'alun lima yurid, ya fa'alu ma yasha. Saboda haka ya kamata irin waɗanda masu waɗannan yaɗa abubuwan nan gaskiya su je tsoron Allah, su bari, su bari, su bari. In ba ka ba, an zama sambai kenan. Da 'yan bidi'an da 'yan da masu kiran ikiran suna su zama ɗaya, ba bambanci. Za su buɗe kuma ƙofofi na suka. Sha, to kuma ga gashi nan ba, mun ce da ba a yin su ba samun ruwa saboda ana zagin waliyai, kun ce ba haka wani. To gashi yanzu kun ce kuma saboda waliyan ku kowa yana tsare an hana ruwa, sai ran da aka ba shi belin shi aka ba da ruwa. To wannan gaskiya ya kamata mutane su gyara aƙidar su. Wannan zai shafi aƙidar shi yasa wato shi tauhidi ilimi ne wanda yake mai tsadar gaske, wanda mutum bai taka tsantsan ba sai ya riƙa yin shirka ma bai sani ba. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake addu'a ko yaushe yana cewa Allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika wa ana a'lam wa astaghfiruka fi ma la a'lam. Yace Allah ina roƙonka ka kiyaye ni daga yin shirka da sani na, ne maka shirka cikin komai, don shirka na shiga cikin komai, cikin ayyukan Allah, cikin bautar Allah da sifofinsa. Yace Allah ka kiyaye ni da yin shirka maka, da ya maka shirka da sani na, kuma ka yafe min idan ma har ne ba da sani na ba. To manzo Allah ne yake wannan addu'a saboda me? Hadarin shirka. Mutum sai wa Allah shirka bai san ma yayi ba. Shi yasa ya kamata kowa ya riƙa wannan addu'an kowane lokaci. Musulmi riƙa wannan addu'a, Allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika wa ana a'lam wa astaghfiruka fi ma la a'lam. Wannan addu'a ce babba wadda manzo Allah ya yi ta, kuma tana kare mutum daga aikata shirka. Kuma in ya aikata ma ya nemi gafara a cikin wannan addu'a. Allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika wa ana a'lam, astaghfiruka fi ma la a'lam. Saboda haka muna sake jaddada kira ga masu wannan rubuce-rubuce a social media. Kenta ma in dai har za ka yi magana kan irin waɗannan abubuwa da suka shafi ilimi, ka samu masu ilimin ka tambaye su mana, ka ji meye matsayin abin da za ka faɗa. Da mutane yanzu saboda social media na abu ne wanda ake iya shiga ɗakinka, akan gadonka, ka rubuta abin da ka ga dama, ka watsa duniya, sai mutane suka ɗauka cewa za su iya rubuta duk abin da suke so. Alhali kuma ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Duk abin da ka rubuta ko ka faɗa, akwai waɗanda mala'iku suna nan suna rubuta maka, suna rubutawa.
A cikin littafinka, kuma da lahira sai an tambaye ka duk abin da aka rubuta, duk abin da aka faɗa. Kuma na yanzu ma ya fi haɗari na social media, saboda na social media zai wazu duk duniya. Da wata kila kai magana kai da wasu mutane biyu ko uku ne, amma yanzu ba duk duniya zaka, kuma kai da kanka da hannunka ka rubuta ba tare da ka yi tambaya ka san matsayin abin da ka rubuta ba a shari'ance, kuma ka matsa ya tafi duniya. Ya tafi duniya, kowa ya gani, kowa ya ji, kowa ya karanta. Alhali kuma abin da ka rubuta ta yiwu ba daidai ba ne, to me za ka je ka ce wa Allah? Alhali kuma an ce fasalu ahla dhikr in kuntum la ta'lamun, tambaye malamai. Musamman abin da ya shafi tauhidi, kar ka yi wasa da shi, kar ka yi wasa da shi, domin abin da ya shafi tauhidi ya shafi sauran dukkan ibada. In tauhidin ka lalace, duk ibadan ka da za ka yi ba a karɓa ba, sun zama kamar ka mai aiki Hausa suke ta jefa agwagwa a ruwa, ya zama haba'an mansura. Sai kana da tauhidi sannan za ka karɓi sallah, sannan za ka karɓi azumi, sannan za ka karɓi zakka da sauran ayyuka na ibada. Sai tauhidi yana nan, domin shine ginshiki. Saboda haka mutane su yi hattara game da tsawon baki kuma maganganu cikin abin da ya shafi tauhidi ba tare da sun sani ba. Allah shi kaɗai ne, bai da abokin tarayya. Ba abokin tarayyan nan kuma kowane iri, bai da mai ba da shawara, bai da mata, bai da ɗa, bai da ba kowa wanda Allah yake shawara shi cikin abubuwansa, shi kaɗai ke abubuwansa yadda ya so, kuma shi yake kaddara komai da komai, shi ya san awaƙi na abubuwa. Shi yasa a wannan daidai wannan nukta ina so in haɗa mana shi da abin da zan faɗa nan gaba na batun haƙuri, nasara tana tare da haƙuri. Allah yana cewa cikin Qur'ani, kutiba alaikumul qital wa huwa kurhun lakum wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah yana cewa an faranta muku jihadi, amma ba kwa so, ranku baya so. Sallah ce to ta yiwu ka samu ka ƙi abu, ta yiwu ya zama to ranku baya son wani abu, ya zama to akwai alheri a ciki nan gaba daga baya. Ta yiwu kuma ranku ya so wani abu, ya zama akwai sharri da ƙarshe. Wani ayi mai take koyar mana, ta nuna mana cewa Allah shi ya san awaqibul umur, shi ya san makoma ko kuma sakamakon abubuwan da ke faruwa. Allah shi yake yin abu komai shi kadai, kuma ya san meye natija na abin da zai faru bayan wannan abin ya faru. Mu ba mu sani ba. Ta yi baka ga wani abu ka zo kana son shi, alhali abun nan bai da alheri gare ka, kai baka sani ba. A ƙarshe zaman ta bai da alheri gare ka, amma kai baka sani. Ta yi kuma kana kin wani abu, alhali kuma ta yi sharri, kana kin wani abu, alhali a ƙarshen shi alheri ne, kai baka sani ba. Sai sa ƙarshen ayan Allah ya ce wallahu ya'lamu antum la ta'lamun. Baka san gaibu ba. Allah zai yi abu gan shi kamar wani abu wanda yake sharri ne gare ka, amma ƙarshen ta zai zama alheri, zai zama alheri, amma kai baka sani ba, baka sani ba. Haka wajibi ne ga musulmi gwargwadon wani ayan me ya miƙa wuya ga duk abin da Allah ya kaddara masa. Duk abin da Allah ya kaddara ya faru ko zai faru, son ka da ƙinka ba zai hana shi faruwa ba, ba zai hana shi faruwa ba. Inda Allah ya kaddara zai faru, zai faru. Me yake so kai a matsayin ka na musulmi mumini ka yi? Duk abin da Allah ya kaddara maka ko ya kaddara zai faru, ko kana so ko baka so, ka miƙa wuya, ka miƙa wuya. Kuma ya baka mafita idan ka samu cikin abin da baka so. Me yace maka? Yace wasta'inu bis sabr was salat, wasta'inu bis sabri was salat. Ku nemi me? Ku nemi taimakon Allah cikin abin da ya same ku na musiba, na rashin jin daɗi. Ku nemi taimakon Allah, ku nemi taimako daga Allah da haƙuri. Ku yi haƙuri kuma ku nemi taimakon sa me? Da salloli. Ku yi nafiloli, ku roƙi Allah. Amma da fari me ce?
Bis sabar. Sabar shine farko. Ku yi haƙuri, ku nemi taimakon Allah. Ka miƙa wuya zuwa ga Allah. Na yana ke cewa allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ce waɗanda me suke faɗa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ma'ana suna yin tarji'i. Tarji'i alama ce ta imanin mutum da cewa Allah shi yake kaddara komai da komai, shi yake da sanin abin da ke faruwa, shi yake kaddara ibtila'i, kuma shi ya san awaqib, shi ya san me zai faru, shi ya san me yasa yayi wannan abun. Kai baka sani ba, kai za ka riƙa ganin sa sharri ne, alhali a ƙarshe zama alheri ne, amma kai baka sani ba. Kuma ba kar ka ɗauka ka ce tun da kai za ka ɗauki wasu abubuwa wanda kake gani ya dace ka yi, kana gani hakan ne zai za maka mafita, tun kai ka kai kuskure. Ka nuna cewa kai baka yi da cewa Allah shi ya kaddara wannan kuma zai sa ya san abin da zai faru nan gaba, ko ya umarce ka da yin haƙuri ba. Ashe umarci mu da yin haƙuri, in muka yi hakurin ba mun ki da'a, domin da'a tana da gaskiya musulmi wa Allah cikin abin da yake so da abin da baya so. In Allah ya ce maka ga in wani abu ya faru ga yadda za ka yi, sai ka yi. In kai a matsayinka na musulmi mumini, sai ka jira kuma sakamakon Allah, saboda shi ya san abin da zai faru, shi komai ke hannunsa, shi yake kawo, yake sa abu a ƙarshen sai zama alheri ko ya zama sharri, duk yana hannunsa, baya hannunka, baya hannun kowa. Komai kai baka saka canza abin da Allah ya kaddara zai faru ba, ba da za ka yi. Amma ya ga maka yadda za ka yi a shari'ance shine me kai haƙuri, ka taimaki, ka nemi taimakonsa, kai haƙuri, ka kai kukan zuwa gare shi, kai kukanka zuwa gare shi. Ai manzo Allah ma ya riga faɗa mana wa addinin musulunci na, alhamdulillah, an ka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana komai ya same mu ga yadda zamu ga mafita, ba a bar mu haka kara zube ba, bar mu a cikin duhu ba, sai dai mutum bai sani ba, amma dai komai zai same ka manzo Allah ya faɗa maka mafita, manzo Allah ya samu mafita. In ka za same ka ga mafita, in ka za same ka ga mafita, duk manzo Allah ya faɗa. Har zuwa dujjal manzo Allah ya faɗa, ya ce in dujjal ya zo gashi ga alamomin gashi ga yadda zaka yi ka tsira daga sharrin sa, duk manzo Allah ya faɗa. Alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim, ko ulaika salawatun min rabbihim wa rahama, ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahama. Irin waɗanda suka yi istirja'i, suka mai da lamarin su ga Allah, suka yi haƙuri, suka dangana ga Allah cikin musibar da suka shiga, to Allah zai musu rahama. Allah zai musu rahama. Allah zai saka musu rahama. Rahama me? Shine alheri a ƙarshen lamarin. Ƙarshen lamarin zai zama alheri, amma fa sai ga masu haƙuri. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mana cewa shi lamarin mumini yana bashi mamaki, domin lamarin mumini dukkan alheri ne. Ma'ana duk halin da mumini ya shiga na jin daɗi ko akasinsa, duk alheri ne gare shi. Shi yake ya ce idza asabahu khairun shakar fa kana khairan la. Shi mumini idan wani abu na alheri ya same shi, sai ya gode wa Allah, ya gode wa Allah da wani alherin da ya same shi, sai wannan abun, sai haka ya zama masa alheri. Saboda godiya da yawa Allah sai ya zama masa alheri. Idza asabahu khairun shakar wa idza asabahu sharrun sabar. Sabar. Idan sharri ma'ana wani abun da baya so, wani abun da baya jin daɗin sa ya faru gare shi, sai ya haƙuri. Yace shi ma a ƙarshen manzana ce fa kana khairan la, sai hakan ya zama masa alheri. Gashi abun da ya same shi ba daɗi, amma ya haƙura, sai ƙarshen sa ma ya zama masa alheri. Yace walaysa zalika illa lil mu'min. Manzana ce ba wannan abu baya faruwa, ma'ana a ce mutum abu na daɗi ya same shi ya gode wa Allah, sannan abu na sharri Ya same shi ya haƙuri, ba wanda haka ke faruwa gare shi mumini. Mumini ne kawai yake da wannan. Ma duk wanda haka cewa baya gode wa Allah wajen samun ni'ima, baya haƙuri wajen samun shiga cikin wata wahala ko shiga cikin wani kunci, baya haƙuri, to wannan ba mumini ba ne, ba mumini ba ne. Saboda haka na wani musulmi yana daga cikin tauhidi da kaɗaita Allah yarda da abun da Allah ya kaddara zai faru, da kuma idan ya faru ga hanyar da za ka bi ka nemi sassauci a wajen mahalicci, don shi ne mai komai da komai, shi ne mai kaddara komai, shi kaddara abin da zai faru nan, kuma shi ya san akibar abin da zai faru bayan wannan abun, ya san hikimar da ya sa wani abin ya faru. Mutane da yawa ba san hikima ba. Hikima Allah ne san hikima da duk abin da suke faru, Allah ne san hikima. Kai a ganin ka za ka kamar wani sharri ne, kamar abin da ba alheri ba ne, amma kuma akwai hikima a ciki wanda kai baka sani ba, amma Allah ya sani. Sai abin ya zo faru kaga hikimar daga baya. Amma kana ganin kai ba wata hikima ko kuma ba wani abun da sai dabara ka ce, to wannan baka daga cikin waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a sabahu khairun ko izma annabihi. Duk wanda alheri ya same shi ko shi ya same shi yayi ya nutsu ya yadda da shi. Yadda shine cewa Allah ne ya sama. Akwai hadisi ma da yake cewa ai in musiba, astaghfirullah, hadisin da ke nuna cewa ba abin da zai same ka sai abin da Allah ya kaddara maka. Ba abin da zai same ka sai abin da Allah ya kaddara maka. Duk abin da kaga ya same ka, Allah ne ya kaddara maka. Duk abin da kaga bai same ka ba, Allah ne bai kaddara maka ba. Allah ne bai kaddara maka ba. Saboda haka idan abu ya same ka, me ya kamata ka yi a matsayinka na musulmi? Ka mai da lamari ga Allah. Shine istirja. Istirja. Kuma mutane waɗansu da yawa suna ganin cewa saboda rashin karatunsu ko kuma abin da suke gani kamar jarumta a gare su, sai ga suna tunanin waɗansu abubuwa waɗanda sun saba shari'a. Yanzu kamar can kwanakin baya aka samu waɗansu suka je suna manna wasu takardu a gida, a kotuna, a gidajen yari, waɗanda har majalisar wannan masallaci ta fito ta barranta da kanta daga irin waɗannan abubuwa. Wannan kuma koyi ne da kafirai, su ne suke irin wannan. Ka yi rubuce-rubuce ka ce a yi in ba a yi kaza ba za ka yi kaza, a je a mammanna. Wannan koyi ne da kafirai. Wannan ba ɗabi'ar ta musulmi ba ne. Ɗabi'ar ta musulmi ba ne. Shi yasa ma ba wasu waɗansu bayan Allah suka je suka yayyage waɗannan abubuwan gaba ɗaya, kuma aka yi a rubuce aka ba wa jami'an tsaro cewa wannan ba koyarwar wannan majalisi ba ne. Ba koyarwar wannan majalisi ba ne. Tun da malam ya dawo yana karantarwa a nan yau kusan shekara 30, kai tun lokacin da aka samu ibtila'i na farko na batun sallan juma'a nan, malam da aka kama shi suka shiga mota, abin da nasihar da ya bayar kafin a tafi da su gidan yari ko kuma wajen 'yan sanda, nasihar da ya bayar cewa kada a yadda a yi zanga-zanga don shi, don wani abin da ya faru. Ba ya faɗi ya bani haka wani saboda ra'ayinsa, a'a, a magabata ba ta samu haka ba. Kuma zanga-zanga ba daga cikin ɗabi'u na nuna rashin yadda da abu a musulunci, babu. Baya daga ciki. Saboda haka ya kamata mutane duk da wanda yake wannan majalisi ya san wannan karantarwa ita ake ta yi, cewa abin da ya same ka dama ba zai kuskure ka ba, abin da ya kuskure ka dama ba zai same ka ba. Wannan hadisi ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda kuma an sha koyarwa cewa duk abin da ya same ka na alheri ka gode wa Allah, duk abin da ya same ka na sharri kai haƙuri, kai haƙuri. In kai haƙuri me za ka sakamako mai kyau, za ka ga rahama kamar yadda aya ta nuna. Duk wanda ya haƙuri ga rahama, sai ga rahama ma zai ga sakamako mai kyau, abin da zai daɗa masa rai zai gani a ƙarshen abu. Amma kai baka sani ba, Allah ne kawai sani. Abinda kawai ake buƙata gare ka, ka sallama, Allah ya kaddara abu zai faru, ya faru, me yace ka yi? Ka yi haƙuri, ka nemi agajinsa. Khalas. Khalas. Ka yi haƙuri, ka nemi agajinsa. Abin da Allah ya faɗa kenan, abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kenan. In ka yi haƙuri, shikenan zai zama maka alheri. Fa kana khairan la. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Saboda haka nasara tana da tare da haƙuri. Duk wanda yake yin haƙuri ba zai ci nasara ba. In aka duba duk tarihin fito na fito da waɗansu daga cikin al'umma suke yi ga shugabanni, za ka samu cewa yawancinsu, kuma mu ce dukkansu, ba wanda ya nasara a ƙarshe. A nan na so mun mance batun tsakanin fito na fito da kuma inkari, don kada a gaure abin guda biyu. An gane ko? Inkari halal ne ga a musulunci, ka yi wa mutum inkari. Kai umarni ne ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi. Wannan umarni ne. Amma khuruji kuma haramun ne. Muna ganin khuruji. Khuruji kuma shine duk lokacin da ka fito, kai ka fito na fito da hukumomi, kai khuruji. Fito na fito shine me? Ka zo ka fito ka nuna ƙarfi, ko za ka iya kwatan abu da ƙarfi, ko za ka yi wani abu da ƙarfi, shine khuruji. Amma inkari shine ka faɗa mutum cewa abin da yake ba daidai ba ne. Wannan inkari, wannan an wajabta kowa ya yi inkari abin da yake akan abin da yake munkari. Amma khuruji ne ya zama to haramun. Kuma duk khurujin da aka yi a shugabanni a tarihi, za ka samu cewa ba a yi nasara ba. Ƙarshen ta zai kawo zubar da jini. Farkon khuruji da aka yi musulunci wanne ne? Tun zamanin Sayyidina Usman, kuma shi bane? Wasu ɓangare na musulmi suka yi khuruji a kansa, amma ya kawo ci gaba addinin musulunci? Ba tun lokaci aka fara samun crisis ba, aka fara samun rikici da tashin tashina a cikin tarihin musulunci, tun lokacin khurujin nan wannan da aka yi. Kuma ko a wannan zamani ma an ka duba ƙasashen da ake, waɗanda suke bore ga shugabannin ƙasashen, ka ɗauki Iraq, ka ɗauki Libya, ka ɗauki Syria, ka ɗauki Yaman da Algeria, duk waɗannan ƙasashe ka duba khurujin da waɗansu suka yi ga shugabannin wurin mai haifar. Yanzu ƙasashen gaba ɗaya ba zaman lafiya, ba wani cigaba da ya kawo, ba wani cigaba da ya kawo. Amma dai wanda za su yi sai zayyana musu cewa kamar shaɗin ya zayyana musu idan ai umarce su da su yaƙi zalunci. Ai manzo Allah akwai hadisin da ya zo ya ce za a ka wani zamani zai zo da za ku samu su shugabanni azzalumai suna tauye muku haƙƙinku, duk haƙoƙin suna tauyewa. Me ya ce? An samu wani mutum ya sami kansa a wannan lokaci, me umarni, me mana umarni da shi? Ya ce su mu ba su haƙƙinsu na ɗa'a a shugabanci, amma ɗa'a da ba saba Allah a ciki. An gane? Sa'an nan mu nemi haƙƙinmu mai a wajen Allah. Haka manzon Allah ya faɗa. Ce ku ba su haƙƙinsu, ku nemi naku a wajen Allah. Ko kana ganin Allah ba zai biya maka haƙƙinka ba ne? Allah zai bana haƙƙinmu. Shi ya ce mu nema a wurin shi, kuma a wurin shi za mu nema, kuma a wurin shi muke nema. Saboda haka haƙuri na tare da nasara. Amma idan mutum ya ƙosa da haƙuri, shikenan sai Allah ya rabu da shi da dabararsa. Allah ya rabu da shi da dabararsa. Kuma Allah ba mu da dabara, ba mu da kataɓus sai abin da kake so. Abin da shari'a ta zo da shi, shi muke so. Abin da shari'a ta hana, shi ne ba ma so. Ba mu da wayo, ba mu da dabara, ba mu da wata mafita sai kai. Antal marji. Allah shi kaɗai muka koma gare shi, shi muke roƙo, shi muke neman taimako. Allah ya taimake mu. Ina ganin lokaci saboda ya ƙure, za mu je ga huɗubar mu ta Larabci. Alhamdulillah, nahmaduhu ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، إن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. أيها الإخوة، يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: كتب عليكم القتال وهو كره لكم، وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم، وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم، والله يعلم وأنتم لا تعلمون. فالعبد يكره مواجهة العدو بقوته الغضبية خشية على نفسه منه، وهذا المكروه خير له في معاشه ومعاده، ويجب الموادعة والمتاركة، وهذا المحبوب شر له في معاشه ومعاده. وكذلك يكره المرأة لوصف من أوصافها، قد يكره المرأة لوصف من أوصافها وله في إمساكها خير كثير لا يعرفه. ويحب المرأة لوصف من أوصافها وله في إمساكها شر كثير لا يعرفه. فالإنسان كما وصفه به خالقه ظلوم جهول، فلا ينبغي أن يجعل المعيار على ما يضره وينفعه، ميله وحبه ونفرته وبغضه، بل المعيار على ذلك ما اختاره الله له بأمره ونهيه. فأنفع الأشياء له على الإطلاق طاعة ربه بظاهره وباطنه، وأضر الأشياء عليه على الإطلاق معصيته بظاهره وباطنه. فإذا قام بطاعته وعبوديته مخلصا له فكل ما يجري عليه مما يكره يكون خيرا له، وإذا تخلى عن طاعته وعبوديته فكل ما هو فيه من محبوب هو شر له. فمن صحت له معرفة ربه والفقه في أسمائه وصفاته علم يقينا أن المكروهات التي تصيبه والمهن التي تنزل به فيها ضروب من المصالح والمنافع التي لا يحصيها علمه وفكره، بل مصلحة العبد فيما يكره أعظم منها فيما يحب. أقول قولي هذا أستغفر الله. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أيها الإخوة، يأمرنا ربنا بالصلاة والسلام على رسوله، حيث قال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اعلموا يا إخوتي أن أحكم الحاكمين وأرحم الراحمين وأعلم العالمين الذي هو أرحم بعباده منهم بأنفسهم ومن آبائهم وأمهاتهم، إذا أنزل بهم ما يكرهون كان خيرا لهم من أن لا ينزل بهم، نظرا منه لهم وإحسانا إليهم ولطفا بهم. ولو مكنوا من الاختيار لأنفسهم لعجزوا عن القيام بمصالحهم علما وإرادة وعملا، لكنه سبحانه وتعالى تولى تدبير أمورهم بموجب علمه وحكمته ورحمته، أحبوا أم كرهوا. فعرف ذلك الموقنون بأسمائه وصفاته، فلم يتهموه في شيء من أحكامه، وخفي ذلك على الجهال به وبأسمائه وصفاته، فنازعوه تدبيره وقدحوا في حكمته، ولم ينقادوا لحكمه، وعارضوا حكمه بعقولهم الفاسدة وآرائهم الباطلة وسياساتهم الجائرة، فلا لربهم عرفوا ولا لمصالحهم حصلوا. ومتى ظفر العبد بهذه المعرفة سكن في الدنيا قبل الآخرة في جنة لا يشبه نعيمها إلا نعيم جنة الآخرة، فإنه لا يزال راضيا عن ربه، والرضا جنة الدنيا ومستراح العارفين، فإنه طيب النفس بما يجري عليها من المقادير التي هي عين اختيار الله له وطمأنينته إلى أحكامه الدينية، وهذا هو الرضا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. وما ذاك طعام الإيمان من لم يحصل له ذلك. وهذا الرضا هو بحسب معرفته بعدل الله وحكمته ورحمته وحسن اختياره، فكلما كان بذلك أعرف كان به أرضى. فقضاء الرب سبحانه في عبده دائر بين العدل والمصلحة والحكمة والرحمة، لا يخرج عن ذلك البتة، كما قال تعالى، كما قال صلى الله عليه وسلم في دعائه المشهور: اللهم إني عبدك ابن عبدك ابن أمتك، ناصيتي بيدك، ماض في حكمك، عدل في قضاؤك، أسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي وغمي. قال صلى الله عليه وسلم: ما قالها أحد قط إلا أذهب الله همه وغمه وأبدله مكانه فرحا وسرورا. اللهم أنت الموفق، وفقنا إلى الرضا بقضائك وأرضنا بحكمتك وحكمك. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الصالحين وانصر عبادك الموحدين وانصر عبادك المجاهدين. اللهم أعزنا بعزة الإسلام وأكرمنا بكرامة الإسلام يا حي يا قيوم يا جبار. اللهم من أرادنا بشر فرد شره عليه وأشغله في نفسه واجعل تدميره في تدبيره يا رب العالمين. اللهم من أراد الإسلام والمسلمين بمكر فرد مكره عليه وأشغله في نفسه واجعل تدميره في تدبيره يا رب العالمين. اللهم من أرادنا بدسيسة فرد دسيسته عليه وأشغله في نفسه واجعل تدميره في تدبيره يا رب العالمين. اللهم من أرادنا بدسيسة وبمكيدة فرد مكيدته عليه وأشغله في نفسه واجعل تدميره في تدبيره يا رب العالمين. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم رد عليهم شرورهم، ورد عليهم مكائدهم، رد عليهم شرورهم، ورد عليهم دسائسهم. اللهم ردهم خاسرين، وردهم خائبين، وردهم نادمين. يا حي يا قيوم، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا المجد والكرم، يا سميع الدعاء، يا سميع الدعاء، يا مجيب المضطر إذا دعاه أجب دعاءنا، يا مجيب المضطر إذا دعاه أجب دعاءنا. اللهم إنا نتوسل إليك بأسمائك الحسنى وبصفاتك العلى أن تجعل لنا مخرجا، فرجا ومخرجا في هذا الأمر، إنك على كل شيء قدير. وصلى الله على النبي الكريم، وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.